To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, ga fa dalilin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya furta kuma ya ƙara furtawa, ya ce wallahi tallahi ba zai haƙura ba wannan cin mutuncin da kuma wannan cin zarafin da wannan iwa ƙasar Najeriya. Hakan ne ya saka ya ce shugaban ƙasar Benin da shugaban ƙasar Kamaru su ma fa ta shafe su. Tirƙashi, wannan rigima ce ake ganin kamar wacce ba za ta mutu gari kusa ba. Don jin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yake ta rantsewa kuma yake ta nuna ba zai haƙura ba, ku saurare mu a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Na san wasu sun kalli bidiyon nan a wata channel ɗin, wasu kuma ba su kalla ba. Masu sauraron mu, idan ba ku kalla ba, ku ɗaure ku tsaya ku saurari bidiyon nan saboda ku ma ta shafe ku masu kallo kuma masu saurare, ba wai iya shugabannin ba ne ba. To masu saurare, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka taku ce. Haƙiƙa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi rantsuwa kuma ya sake rantsewa bisa yadda yake nunawa wannan marajin da yake zagi, yake martani, yake zagin shugabanni kuma yake zagin sojojin Najeriya. Har iya cewa Bola Ahmed Tinubu da inda ake neman jaki babu kamar sa, da inda ake neman daƙiƙi babu kamar Bola Ahmed Tinubu. In ana neman akuya a same sa. Wannan furucin ya ƙona wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu rai kuma sannan ya sosa wa jama'a Bola Ahmed Tinubu zuciya. Har ake suke cewa shi yanzu wannan da yake Nijar har ya samu galaba da dama da zai dinga zagin shugaban ƙasar Najeriya. Wannan maganar ta ƙona wa Bola Ahmed Tinubu rai kuma ta sosa wa magoya bayan Ahmed Tinubu rai saboda bisa yadda suka ji yana ta zaƙewa kuma iya cikakken ba abun ma kamar ana ƙara kunno sa. Wannan dalilin ne yasa suka ce kowa ubansa a duniya ba fa za su bar shi ba kuma ba fa za su ƙyale shi ba. Daga ƙarshe dai shi ma shugaban ƙasar Benin ya fito ya mai da martani mai zafi bisa yadda yake gaya wa Bola Ahmed Tinubu, yake cewa da shi da ma'aikatansa duka ruɓaɓɓu ne nan, dukansu gawa ta ƙi rami ne, ma'ana nufinsa da shugabannin da sojojin dukkansu ba mai amfani. Hakan ne ya saka ya ce mu ka zo ka ga ƙasarmu tsaftace take kuma mu ƙasarmu muna da tsari kuma ƙasarmu muna da dokoki ingantattu kuma kowa ubanka dole ka bi hukumominmu idan ka zo ƙasarmu. Wannan magana ta ƙona wa Bola Ahmed Tinubu rai sosai kuma ta hassala shi a cikin zuciyarsa. Dalilin da ya sa shugabannin sojin Najeriya ba su samu galaba akan sojojin Benin ba saboda a yadda ake ciki, halin da ake ciki, an musu rowar kayan aiki kuma an musu rowar makamai. Hakan ne ya saka sojojin Benin suka samu nasara kuma suka ci galaba akan sojojin Najeriya. Amma in ba dan haka ba, sojan Najeriya shi fa duk duniya ana ji da shi kuma ko a ina yake ana faɗinsa saboda.